Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wani ɓoyayyen al'amari da Ali Nuhu ya yi wa Adam A. Zango bayan hatsarin motarsa da ya faru, ya yi matuƙar jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani, Ali Nuhu yana karɓar maganganu marasa daɗi a wurin masoyan Adam A. Zango. Bayan tun lokacin da abin da ya faru da Adam A. Zango, Ali Nuhu bai fito ya wallafa hoton Adam A. Zango a shafukansa na sada zumunta ba, ya mai jaje akan abin da ya faru. Hakan ne sa mutane da yawa suka bayyana cewa dama Ali Nuhu ba da zuciya ɗaya yake zaune da Adam A. Zango ba. A yanzu haka mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji wani cikakken bayani dangane da wani al'amari da ya faru ɓoyayye dangane da hatsarin Adam A. Zango da abin da Ali Nuhun ya masa. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun rahoton nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka rinka samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a satin nan ne dai jarumi Adam A. Zango ya gamu da wani mummunan hatsarin mota wanda har ta kai ta kawo ana tunanin cewa Adam A. Zango zai rasa ransa, sai kuma Allah ya taimake shi, domin duk wanda ya kalli wannan motar yadda ta ragwargwaje, to ba zai taɓa tunanin cewa wanda ya hatsarin ya rayu ba. Mutane da yawa sun yi wa Adam A. Zango addu'a dangane da abin da ya faru da shi. Haka zalika 'yan masana'antar Kannywood da dama sun yaba wa Adam A. Zango bisa yadda yake ƙoƙari wajen ganin cewa ya bayyana jin daɗi dangane da yadda ya yi wannan hatsari, domin kuwa wannan hatsari alkhairi ya zama masa a rayuwarsa. Yanzu haka Adam A. Zango yana cikin farin ciki duk da hatsarin da ya faru da shi. Ali Nuhu bai fito ya wallafa hoton Adam A. Zango ya mai jaje ba dangane da abin da ya faru da shi, sai dai kuma Ali Nuhu ya wa Adam A. Zango wani abu ɓoyayye wanda duk wanda ya ji sai ya yaba masa. Ga wannan cikakken bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kowa ya samu rahoto, dan uwanmu, abokinmu, amininmu Adamu Zango, wato Adam A. Zango, ya yi haɗari tabbas ƙwarai da gaske. So mu especially ni gaskiya iya Adamu nake ji. To amma daga baya na samu rahoto cewa ashe a cikin motar akwai an rasa rayuka ma a ɗayan motar, amma a motar da Adamu yake akwai wata baiwar Allah, a budurwa ce, aurenta saura wata 3, ita ma ta rasa ranta. Allah Ubangiji ya jikanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Baya ga wannan akwai wani bawan Allah shi ma ya samu rauni fiye da na Adamun ma, an ce shi yanzu ba a ma san halin da ake ciki ba, rai na hannun Allah. So shi ma Allah ya tashi kafaɗu, Allah ya sa ya tashi. Bayan wannan akwai ɗan uwanmu, abokinmu, ƙanin Adamun, wato Kebi Zango kenan, dan shi ma na ga yana cikin motar ashe, kuma shi ma Allah ya bashi lafiya. So gabaki ɗayansu a gurguje Allah ya ba su lafiya. Amma jama'a, ina buƙatar mutane mu ji tsoron Allah fa. Na rantse da Allah, kun ga social media, wallahi idan baka yi wasa ba a social media zaka da kanka zaka tunkuɗa kanka wuta wallahi. Akwai waɗanda suke yaɗa jita-jita cewa Adamun ma ya rasu yayi kaza. Bayan wannan ba ma wannan din ba, na ga wasu suna ƙoƙarin haɗa Adam A. Zangon da shi Ali Nuhu rigima, cewa wai Ali Nuhu bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Ina me problem ɗinku ne? Ku kun isa ku haɗa Ali Nuhu da Adam A. Zango rigima akan wani abu? Wayannan mutanen fa, wai kun manta da cewa ɗan Adamu Zango na farko takwaran Ali Nuhu ne? So ba ku isa ku haɗa rigima. To billahi lazi barin muku ta mahaukata.
Na rantse da Allah zan mutu zan je gaban Allah. Wallahi idan ne muku ƙarya, Allah ya tsinan albarka. Na kira Ali Nuhu a waya, wallahi bayan mun gaisa babu abin da ya fara ce min, yace ka ji labari Adamu yayi hatsari. Wallahi wallahi kun ga idan baya ƙaunarsa, ai ni ba zai ce ba zai ma kamun maganar ba. Na ce mar eh ranka daɗe, na ji wallahi, dan na kira wayar ma a Bashir Kaya ya ce min an mai allura yana bacci. To na so ma mu yi magana da shi na ji jikinsa, amma Bashir Kaya ya ce min alhamdulillah jikin da sauƙi, yana dai bacci, an mai allura, shi yasa ban samu na yi magana da shi ba. Wallahi wallahi idan Ali Nuhu bai faɗa min haka ba, kada Allah ya sa idan na kwanta a kabari, kai kada na ga daidai a rayuwata. Kun gani? To daga nan za ku gane cewa shi fa Ali Nuhu zuciyarsa fa yauce. Daga nan ne bayan mun yi wannan maganar yake ce min, a ni na ce mar, na ce yallaɓai baka ga wani bidiyo na da na yi a kanka ba? Sai ya dariya ya ce ai an tuttura mun bidiyon, wai kana ka yi wasu maganganu kamar za ka yi zage-zage, za ka faɗi wata magana a bidiyon a kaina. To ni da ni ma na kalli bidiyon, in ji Ali Nuhu. Ya ce da ya kalli bidiyon shi dariya ya yi, saboda ya riga da ya san abin da zan aikata, ya san abin da ba zan aikata ba. Me hakan yake nufi a dunkule? Bari na buɗe. Yana nufin shi dai ya san ni ba zan yi wa wani sharri ba, ko kuma na yi sharri na faɗa abin da ba haka ba a social media. Duk abin da zan faɗa ya sani cewa a media wallahi gaskiya ce. Muka yi wasa, muka yi dariya dai, ya ce ya iyali, ya Maiduguri, kaza kaza, muka hira da shi. So da wannan nake cewa al'umma mu ji tsoron Allah, kuma da Allah muna buƙatar addu'anku. Allah Ubangiji ya sa duk wanda suka ji ciwo a wannan motar da kuma ɗayan motar da suka haɗe, Allah ya tashi kafaɗinsu. Waɗanda suka rasa rayuwarsu, Allah Ubangiji ya sa aljanna ce mu. Kuma da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan rahoto ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma kana ɗaya daga cikin mutanen da suke ganin Ali Nuhu bai wa Adam A. Zango komai ba a wannan haɗarin motar da ya yi. To haɗarin da ya Ali Nuhu shi ne ya ɗauki nauyin komai abubuwan da za a yi asibitin, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa da suka ji labarin abin da ya faru sun yaba masa. Haka zalika mai sauraro, ka san cewa mutanen ma da suke fitowa su bayyana hotonsa a shafukan sada zumunta, wasu daga ciki ba masoyan haƙiƙa ba ne ba, domin kuwa wallafa hoto ba shi ne yake bayyana cewa kai masoyin haƙiƙa ba ne ba, hakan dai yana nuna cewa ka damu da mutum. A yanzu haka mai sauraro, Ali Nuhu ya yi wa Adam A. Zango abin da bai taɓa tunani ba, haka zalika wanda mutane da yawa ba su yi tsammani ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labaran da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.